Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Illar Mazan Zamani. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Illar Mazan Zamani, babi na 8. Suman tsaye Salman ya ci gaba da yi a gurin da yake tsaye yana al'ajabinta, jikinsa na wani irin kirma tamkar wanda aka jona jininsa da wutar lantarki. Har lokacin cike yake da matsanancin mamaki da al'ajabin abin da ke faruwa da shi a yanzu. Abu tamkar a mafarki ko a cikin shirin films, jikinsa ne ya ci gaba da rawa cike da tashin hankali. Yau kam ya zo ƙarshe, duniyancin da wulaƙanci da ya wa 'ya'yan jama'a da ya dinga yi ta hanyar ɓata musu rayuwa. Ya tabbatar wa kansa abin da ya shuka ne ya soma girba tun a daren farkonsa, don gashi Allah ya haɗa shi da damuwar da take neman fin ƙarfin kwakwalwarsa. Matar da ya ɗaura lasop ɗinsa a kanta ya miƙa mata dukkanin yardarsa da amana, ita ce yake masa ikirari da kasancewarta tantiriyar gogaggiyar 'yar iska. Runtse idanunsa ya yi gam yana jin wani irin ciwo da raɗaɗi na mamaye ƙirjinsa. A cikin zuciyarsa ya ce, Allah ne ya nuna min aya a kaina tun daga shi na haɗu da mazinaciya 'yar uwata wacce ba ni ne na soma kusantar ta ba kamar sauran 'yan matan na saba falle su a cikin rigar mutuncin su ba. Na auro wa kaina wacce namiji ɗaya ba zai mata ba sai maza biyu kuma a lokaci ɗaya. Ya rufe hannayensa ya shiga yana zarya a ɗakin, take ya soma nadamar abin da ya aikata a rayuwarsa. Cikin haka wayarsa ta ɗauki ƙarar, a matuƙar firgice ya ƙaraso gaban miro inda wayar ke ajiye. Ya tsara wa sikirin ɗin wayar ido yana kallo. Gabansa na tsananta faɗuwa sakamakon sunan controller da ya gani yana yawo a jikin sikirin ɗin. Take jikinsa ya sake ɗaukar wani rawa saɓanin na farko. Ya ɗauki wayar ya manna a kunnensa yana furta, "Hello sir." Daga can ɓangaren aka amsa masa da, "Hello, is that Saminu Salman?" "Yes sir." "Ok, an dakatar da kai a bakin aikin ka, don haka ba sai ka yi wahalar dawowa ba." Bakinsa na rawa ya ce, "Sir, akan wani ai?" Kafin ma ya ƙarasa ya ji ɗib alamun an kashe wayar. Ya dinga kiran layin amma amsa ɗaya dai ake bashi, wayar a kashe take. Ita kuwa Sa'ida kallon yadda jikinsa ke rawa tamkar an jona masa shokin take, idanunsa yi wani irin bala'in canzawa tamkar garwashi ya haɗa uwar gumi. Shi ɗin ma idanunsa na kan Sa'ida yana kallonta cike da nadamar aurenta. Wannan wani irin masifa ce ta sanyo kai cikin rayuwarsa? Impossible a ce an dakatar da ni aiki ba tare da wani dalili ba. How can this possible? Kai Sa'ida ta zaro idanunta waje tana kallonsa. Kana nufin dakatar da kai aka yi? Kutumar ubanki, na sanya bakinki cikin magana ta ne tsidanniya kai mai kashin tsiya. Kai dai ne tsinanne mai kashin tsiya, ai ba ga komai ba sai nan gaba. Kai kanka ka san ba zai taɓa yiwuwa ba mutum ya shuka da yawa ya girbi marasa yawa. Ko kuwa ka taɓa ganin inda hakan ta kasance? Ya yi shiru ba tare da ya ce mata komai ba. Lokaci ɗaya zuciyarsa ta shiga hasko masa abubuwa da ya aikata a rayuwarsa. Hafsa ce mutum ta farko da ta samu gurbi mai girma, domin ita ce mutum ta farko da ta faɗo masa a daidai wannan lokacin, yayin da kansa yi wani irin mungun sarawa. A hankali ya zame ya durƙushe ƙasa yana kuka. Gumi na ci gaba da zubo masa yana kukan nadama, yana ci gaba da kiran namban controller ko zai shiga ya ji dalilin dakatar da shi aiki da aka yi. Sai dai amsa ɗaya kwamfutar wayar ke bashi, wayar is switch off. Oh my God, ya furta a hankali. Hakika na cuci kaina da kaina, domin kuwa haƙin yarinyar nan ne ke bibiya ta. A daren farkon aure na na ci karo da macen da ta fi ni jaraba da zama yar jagaliya. Na aure karuwa ragowar wasu ga aiki na da na taso da masifar so tun ba yau ba na rasa shi a karon bazan ina zan ganki na nemi yafiyarki. Hakika na miki illa mai muni a rayuwarki, baki san komai ba. Ni ne nan na koyar da ke komai da ya danganci lamarin ɗa namiji, sannan daga ƙarshe na yi miki batulci bisa ga halinmu na mazan zamani. Ni ne silar illata rayuwarki, silar komai. Wayyo Allah, ina zan ganta na roƙe ta gafara. Dakata don Allah malam da waɗannan zantuttukan naka marasa ma'ana da kan gado. Wacce kake nema ta yi maka nisan da ba za ka taɓa iya kamo ta ba, domin kuwa a halin yanzu ita ce wacce tauraron take haskawa a duniyar bariki. Ai wallahi kaɗan ma ka gani. Ba dai takamar ka samari irin kuke nan ba lalata rayuwar 'ya'yan wasu ko kuma ku sanya kwaɗayi da buri akan son auren kamalallun mata. Ai ƙaryar ku ta sha ƙarya, don ku yadda kuke ɓata 'ya'yan wasu haka ake lalata naku. Dama kamata dini to dan.
Duk abin da ka yi wa wani sai an yi maka. Idan ka ci 'yar wani sai an ci taka, idan ka ci matar wani sai an ci matarka, idan ka ci uwar wani wallahi sai an ci taka. Au, ku fa samarin zamani tunaninku hakan ba zai yiwu ba ko? Sai ku yi ta lalata yaran mutane a zaton ku kuna cin bulus, sai dai a haɗu a lahira bayan sakamakon yanzu tun a duniya Allah yake yin ikonsa. Idan da na ga dama zan iya ɗinke kaina ko shan magungunan mata, amma na ƙi saboda ka ji raɗaɗin abin da ka aikata wa mata da yawa, gara ka san rijiya ka auro ba kamula ba. A matuƙar fusace kai hannunsa zai ɗauke ta da mari ta buge hannun. Don't try, Salman. Wallahi idan ka yi kuskuren aikata hakan a karo na biyu ba zan duba wai kai mijina ba ne, zan aikata maka aika aika da kai kanka sai ka daɗe kana mamaki na. Dan Allah malam ka hawo gado kawai mu ci gaba da gashi. Da ni har yanzu ban ji na kai geji ba. Hawaye ne ya shiga gangaro masa. Who can help me for this situation? Where I may going see her to apologize? What I do to her? Ya soma ƙoƙarin ɗaga kafafuwansa domin barin ɗakin. Ba zato ya ji ta fizgo shi da iyakacin ƙarfinta ta maka shi kan gado tana zaro ido. Tana hauka ne? Ina za ka a daidai wannan lokacin? Durowa ya daga kan gadon bai tsaya wata wata bai ɗauke ta da wasu gigitattun maruka tare da rufe ta da duka yana furta, gidan ubanki zani tsinanniya, na yi nadamar auren ki mayaudariya kawai mace amanar ruhi. Kin cuce ni, ki je na sake ki saki uku don ba zan iya ci gaba da zama da mace irin ki ba wacce ƙofar gindin ta bashi da maraba da rijiya. Shege tsinanne, wallahi ban saku ba, zama daram a gidanka ni da kai mata karaba don ubanka sai ka ci gaba da rayuwa da ni. Saboda ni ce daidai da kai jaki kawai. Dukan ta yake tana ramawa. Da kyar ta samu ta kwaci kanta a wurinsa ta suruwayar ta yi hanyar falo a guje tare da kullu ƙofar ɗakin da ƙarfi ta sanya ki. Ya shiga dukan ƙofar da iyakacin ƙarfinsa. Ki zo ki buɗe min, idan kika bari na buɗe zan miki azaba mai raɗaɗi. Kafin ka min azaba mai raɗaɗi ni ce nan zan so mu azabtar da kai, yau zaka gane tsakanin aya da tsakuwa. Baka yi nadamar aure na ba, yanzu da ka sake ni zaka yi nadama. Ta karasa maganar tana kiran lambar abokiyar barakancinta. Suna tare su duka. Modaga ce ta ɗauka ta sanya wayar a handsfree. Lafiya amarya, kin sha ƙamshi kira a daidai wannan lokacin da ya kamata a ce kuna can kuna sukuwa a kan gado? Ke dai bari ai har mun soma shegen ya tada ballin ni ba budurwa ba ce yanzu dai ku na ina? Ta tambaye ta tana huci. Daga gidanki kulab muka zarce, ga mu zaune muna jiran masu cin duri su ƙaraso. Dan gaba ɗayan mu a hannu muke, ko babu ko sisi za mu bayar da gidan daɗi a caccaka. Sa'ida ta ce oke maza yanzu ku zo gidana, tana sake koro mata abin da ya faru. Wata uwar ashariya Modage ta zabka, ai kuwa zai ci ƙashin bishin kutumar ubansa, ga munan zuwa zai gane kuransa. Cikin minti 30 sai ga Hasin iso suna huci tamkar zakuna. Ina tantirin yake? Yana ɗaki na kulle shege, ku dubi yadda ya yi min da jiki kamar ya samu ɗiyarsa. Aiko yau zai ci durin uwarsa har ma da kakarsa idan tana duniya, don ya tsokano tsuliyar akuya tunda ya tuzarta ki muje ɗakin magaɗan iska. Suna shiga ɗakin ya zabura ya miƙe yau kansu gadan-gadan, su ma suka yi kansa suka rufe shi da duka da naushi ta ko'ina a jikinsa. Sai da suka tabbatar da sun yi masa lalas sannan suka sanya igiya mai kauri suka ɗaura hannayensa da ƙarfen gado. Bayan sun mai da shi tsirara haihuwar uwarsa. Makaniki ta riƙe masa ƙafafu, Modage ta tsuguno cike da mugunta ta cafke jijiyarsa ta soma tsotson borarsa. Sosai take sakin ɗinsa tare da lashe kan borarsa kamar tana shan sweet. Ita kuma Sa'ida na marinsa, shegen ka yi ihun daɗi don na san jarababbe ne kai zaka iya jin daɗi. Ka yi ihu tun ban zira maka hannuna a takashinka ba. Ai take Salman ya soma ihun daɗi ba tare da ya shirya wa hakan ba. Modage ta dinga sakin ɗinsa, daga ƙarshe ta haye ruwan cikinsa suna fisin ɗin juna, ta dinga cinsa har sai da ta gaji don kanta ta cire tarin sha'awar ta sannan ta sauka. Shaku Baby ta hau ita ma tare da juya masa baya, ita kam ta daɗe a kansa tana cinsa. Idan bai yi ihun daɗi ba, Sa'ida ta da Modage su zabga masa mari. Lokacin da Atuwa ta zo yin nata, burarsa ta yi sanyi sosai ta ki tashi, amma dan jaraba haka ta sanya hannuwanta duka biyu ta dinga murza masa burar tana tsotson kan har sai da ta miƙar da ita. Ta haye sa wanda zuwa lokacin gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya yi laushi, da ƙyar yake fitar da numfashi. Dukkanin su biyar sai da suka ci sa san ransu suka ƙoshi sannan suka bar shi suna bashi gudu wani muddin ya sake ya taɓo ko ya yi ƙoƙarin Ƙoƙarta gardawan maza za su kawo masa su ci ta kashinsa suka yi gaba abinsa suka bar shi kwance tamkar mutum mutumi. Ya galabaita Salman ya yi dan a tattale ya samu ya shiga bayi ya haɗa wa kansa ruwan zafi ya janyo tole ya dinga tsoma a ciki yana gasa gabansa da ya soma kumbura. Washe gari tun da sanyin safiya Salman ya ga likita. Nan tun asubar fari ya kira mahaifinsa da ya turo masa family doctor ɗinsu. Satinsa ɗaya yana jinya, gefe guda kuma tunanin inda zai ga Hafsat yake ya roƙe ta gafar da abin da ya yi masa. Ta ɓangaren Auwal babu wasa ya shiga neman auren Imtisal da iyakacin ƙarfinsa tare da toshe kunnuwansa domin cimma burinsa, yayin da ita Imtisal har lokacin ta ƙi sakin jikinta da shi, sai dai tana tsananta addu'a kan lamarin. Auwal shi kansa yana fargabar fuskantar iyayensa da zancen aurensa da Imtisal saboda yanayin halayyar 'yan gidansu. A kullum ya je gurin iyayensa da niyyar yi masa zancen Imtisal sai fargaba ta hana shi aikata hakan. Yau da ya ci alwashin ko me zai faru sai dai ya faru, amma sai ya gaya musu. A lokacin da ya sanarwa da mahaifinsa, dattijon ya shiga rudani sosai, zuciyarsa ta yi shaka da jin zancen ɗansa kafin daga baya ya ce, tsawon wani lokaci kuka ɗauka da yarinyar? Aula ya sunkuyar da kanshi ƙasa sannan ya ce, tsawon wata 5 kenan. Dattijon ya sake yin shiru, ganin haka ya sa Awwal kaskantar da kai sosai. Dan Allah Abba kar ka ce a'a, wallahi ina matuƙar son auren Imtisal, na san abin da kake tunani akai amma ita ba haka take ba. Halinta ya sha bamban da na sauran 'yan uwanta, ita ɗin tana da matuƙar kamewa, na sani Awwal, na san tana da kamewa saɓanin 'yan uwanta. Ba kaina nake ji ba, mahaifiyarka nake ji, amma kar ka damu, komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Zan wa aminin mahaifinsu Malam Garzali magana. Ko da labarin neman auren Auwal ya je kunnen mahaifiyar Auwal, tuɓurewa ta yi akan bata yarda da wannan auren ba. Da ƙyar aka samu aka shawo kanta da wa'azi da nasiha irin wanda mahaifinta ne ya samu damar don kwabar da ra'ayinta ta amince. Ba da son zuciyarta ba sai dan an fi ƙarfinta. Har zuwa wannan lokacin Hafsat ba ta da sana'ar da ta wuce bin maza zuwa garuruwa daban-daban, ita dai duk inda za ta samu abin duniya kafar tana can. Matsawar mutum zai bata kuɗin da ya kai 100,000 za ta mallaka masa kanta ba tare da jin komai ba. Da wannan sana'ar ta ta warkar da mahaifiyarta tare da kula da ƙannanta. Duk yadda kake tunanin ganin Hafsa yanzu ta wuce gurin, domin kuwa ta zama cikakkiyar 'yar duniya ta ƙarshe. Ta goge, ta kile, ta yi haske, ta cika sosai, ta ƙara sanin kan duniya da iya mu'amala da mazan zamani fiye da Malika da aminiyarta Fauza. Babu salon yaudarar da wani namiji zai zo mata da shi ta kasa fuskantarsa. A ɗan wannan tsakanin lokaci ne aka saka ranar auren Imtisal da Awal nan da wata 4 masu zuwa, wanda hakan ya sanya Hafsa shiga tashin hankali saboda tunanin yadda za su yi da kayan ɗakin, duk ba ta jin abin zai gagare ta. Sai dai Imtisal ta fito fili ta gaya mata kar ta damu kanta balle ta kai kanta ga aikata saɓon Allah a kanta. Na ita ko babu komai za ta yi zaman aurenta, haka fatan ta Allah ya sanya wa auren albarka. Baki da hankali ai, ina tabbatar miki duk abin da kika san ana yi wa 'yar gata sai an yi miki shi matsawar ina raye, albarka kuma insha Allahu zai dubi zuciyar ke sanya wa rayuwar aurenki albarka. Malika da ke zaune turtsitsan cikin ta ce, ni ma dai yayi Hafsa da kin haƙura mu yi abin da ya sauƙaƙa, saboda wallahi kwanakin nan gaba ɗaya ina yawon yin mugayen mafarkai a kanki. Wai gashi ina goye da ke cikin tsakiyar dare, ranki a hannun Allah, ina kuka cike da tashin hankali. Jini na zuba ta bakinki da ƙasan ki wai. Dakata don Allah malama, Hafsa ta katse ta a fusace, ban son shirme, ba wai da ni kika yi wannan mafarkin ba. To bari ke ji in gaya miki, ni Hafsa ba zan taɓa cin karo da wani mugun abu da kika ambata ba, sai dai mafarkin ya kasance da ke shashashar banza kawai, a ce mutum bai san irin maganar da za ta fito bakinsa ba. Ke da kike naki iskancin mara kilas, kowa kika samu bashi jikin keke ba tare da wani abin arziki ba. Baki haɗu da masifa ba sai ni. Daga yau sai yau karki sake zo min da wannan banzan shirman. Tun daga wannan lokacin Hafsa ta shiga neman kuɗi zanga-zanga, sai dai abin takaicin duk kuɗaɗen da take samu ba wasu kuɗin a zo a gani ba ne kamar lokacin baya. Dan kuɗin ba za su ishe ta komai ba sai dai cin abinci. Zuciyarta ce ta bata shawara ta shirya ta shiga garin Abuja tunda ta kwana biyu bata je ba. Haka kuwa ta kasance a daren ranar ta shirya 'yan kayanta cikin ƙaramar akwatinta. Washe gari 11 na safiya tana zaune gaban mahaifiyarta cikin girmamawa, sanye cikin bakar abaya wanda aka yi wa adon jan duwatsu. A hankali ta soma magana cikin tattausan lafazi wanda ke nuna tsantsar biyayya. Innarmu, ni zan yi tafiya zuwa Abuja tare da Fauza.
Domin halartar bikin 'yar uwarsu. Sati ɗaya kawai za mu yi mu dawo. Don Allah ki sanya min addu'a, sannan ki sanya min albarka a cikin rayuwata. Albarka da addu'a kullum cikin yin ta muke, Hafsa, duk da na san abin da yake aikata ba daidai ba ne, amma addu'a dole mu yi domin Allah ya kawo sauyi cikin rayuwarki. Dan Allah ki kula da kanki, ki riƙe mutuncin kanki, karki abin da zai jawo miki da na sani a rayuwarki ta gaba. Saboda gobenki girma yake yi, Hafsa, a halin yanzu ke ce mai yi wa ƙannenki faɗa, ba yake dinga aikata abin da za a dinga aibata ƙaramar ƙanwarki akai ba. Ke kanki idan kika natsu kika killace kanki gurin da ya dace a ce kina gidan mijinki. Muryar ta a rawan ta ce, ni dai inar muke min addu'a domin ita na fi buƙata a halin yanzu. Zancen aure kuma lokaci ne, idan lokacin sa yi duk mungun halin mutum za a aure sa. Yar buga ta numfasa tana kaɗa kai tana, ba komai. Allah ya sa ki gane. Sai dai ƙarshen abin nake gudar miki, idan baka haɗu da wanda zai yi maganin kuɗi da kai ba. Akwai cututtukan zamani marasa iyaka, idan kuma hakan bata kasance ba, kada daga ƙarshe ki zo ki bige da auren tsoho, domin duk macen da bata kama kanta ba ƙarshen ta kenan abin da na lissafo miki, domin illar mazan zamani. Da ɗaya a cikin wannan zamanin da muke ciki. Tashi ki je, Allah ya tsare ya ba da sa'a yin biki lafiya, kar ki wuce lokacin da kika ce zaki. Godiya ta yi wa mahaifiyarta sannan ta miƙe ta fice daga gidan, zuciyarta cike da rauni. Wani yaro ta samu ya kai mata akwatin ta tasha, ta shiga mota zuwa Abuja. Kai tsaye a Jabi ɗaki biyu ta umarci mai taksi ɗin da ya ɗauko ta ya nufa da ita. Ta sauka a gidan rawa na Shanawa, wanda dama kusan duk sanda za ta je garin Abuja a gidan rawar take sauka. Duk da ita ɗin ba mai son rawa ba ce, iyakacin ta kallon masu rawa da kuma neman 'yan harka. A Jabi ɗaki biyu unguwa ce mara fasali, ɗauke da jerin gidaje marasa tsari da kyan gani. A cikin wannan unguwar ta Ajabi ɗaki biyu ta tattara matattaran 'yan bariki da 'yan iska, 'yan shaye-shaye tare da yara marasa jin maganar iyayensu da rashin sanin ciwon kai. Kullum Hafsa za ta fita yawon ta zuwa wuraren shaƙatawa daban-daban da ke cikin garin Abuja, ba ta dawowa gidan sai lokacin rawar yamma ta yi, saboda a nan ake haɗuwa da manya kuma gogaggun 'yan harka, kama daga manyan sojoji, attajirai har ma da manyan 'yan siyasa. Duk suna hallara gidan rawar Shanawa a daidai wannan lokacin. Kwatsam wata rana ta haɗu da wani matashin saurayi a filin gidan, ya yi mata ƙuri da idanuwansa yana ƙare mata kallo tsaf. Gaba ɗaya ya daina kallon matan da ke kan stage suna rawa sai ita. A hankali ta sauke idanunta a kansa. Sosai wannan matashin gayan yake kallon ta tamkar zai cinye ta, wanda hakan ya sa abokinsa da ke zaune kusa da shi ya take masa kafa. Ya ɗan juyo a hankali ya kalle sa. Kana ya ɗauke idanuwansa ya sake mai da kan Hafsa da ke zaune tana fuskantar 'yan rawa. Ƙasa ƙasa Fahad ya ce, abokina, da alamun fa ka kamu da son yarinyar ta. Faruk ya yi dariya irin nasu na gogaggun 'yan duniya. Haba Fahad, you shall know me by now. Ka taɓa ganin macen da na ce ina so ko ta tafi da tunanina? Ai antik babu wannan macen a nan duniyar. Wannan yarinyar da kaga ina kallon ta, ina tunanin ta yadda zan bawa abincin ruhi na ita ne domin samun kuzarin sa, amma ba wai soyayya ba. Karab zancen ya fada cikin kunnen Hafsa, kasancewar tana da saurin jin magana duk yadda aka yi ta. Shiru ta yi for some minutes tana kallon sa kasa kasa. Gogon kuwa sai kai hannunsa yayi saman kirjinsa yana shafawa a hankali a hankali yana dariya. I don't care about all that. Da ganin yadda kake kallon yarinyar nan, ba wai iya abincin ruhinka kaɗai za ka tsaya ba. Sannan a yadda nake ganin yarinyar, she so different daga irin yaran da ka saba bawa abincin ruhinka. Wannan baby ɗin fa ina ganin tafi ƙarfin ka bawa abincin ruhinka. Me zai hana ka adana ta a gidanka matsayin mata? Sannan jikina na bani ba za ta baka haɗin kai ba. Baka da hankali, ya faɗi haka yana mai miƙewa tsaye daga mazauninsa tare da gyara zaman rigarsa. Bari ka gani na nuna maka zahirin who is Faruk. Ya ƙarasa maganar yana ɗaga kafafuwansa zuwa inda take zaune, wacce zuwa lokacin ta jiyar da kanta gefe tana kallon sauran matasan yaran da suka tsunduma kansu cikin harkar karuwanci. Na ita a ganinta sun yi kankanta, kamata a ce irin suna gida tare da iyayensu suna karatu, ba wai harkar karuwanci ba. Duk da dai ita ma ta tsinci kanta cikin harkar karuwanci tun tana da ƙarancin shekaru. Sautin muryarsa ce ya sa ta dawo da kallonta zuwa inda ta fi tsammanin yake. Ran Princess ya daɗe. Murmushi ta yi masa wanda ya bugar masa da zuciya. Ko zan iya zama tare da gimbiyar? Why not? Ka zauna man, ta nuna masa gurin zama.
Ya zauna kusa da ita yana tsare ta da kwalakwalan idanuwansa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Faruk ya soma introducing ɗin kansa gare ta, daga ƙarshe ya gayyace ta zuwa hotel ɗin da ya yi masauki. Bayan sun tafi hotel ɗin, haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Bata yarda da mutumin da ya kira kansa da Faruk ba. Don haka ta dinga taka tsantsan da shi, ta ƙi sakin jikinta. Haka zalika shi ma bai wani fito mata da maitarsa ba. Ya dai yi wasa da ita, ya ce za su sake haɗuwa zuwa wani lokacin. Bayan kwana 2 ya kira ta zuwa hotel ɗin, ita kuma da ya tashi zuwa sai ta je da kwandom ɗin mata. Sai dai ta kuskure bata saka ba. Ta jefa ta cikin jakarta, duk da ba kasafai take amfani da kwandom ɗin ba, sai idan ta ga namiji ba zai using kwandom ɗin maza ba sai ta saka, amma matuƙar mutum zai yi using kwandom ba ta sakawa. To bayan sun yi wasan ne ta ga yana ƙoƙarin shigar ta ba tare da kwandom ba, ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, "Na ga baka saka kwararren roba ba." Jikinsa na rawa ya ce, "A matuƙar matsa nake da ke baby, shi yasa na manta ban zo da shi ba, amma karki, yanzu zan yi na gama na tashi." No, no, gaskiya ba zai yiwu, bari na baka. Ni ina yawo da condom duk inda zani. Faruk ya yi shiru yana duban ta kafin daga bisani ya ce, "Gaskiya na fi son sex, in yi sex da mace ba da condom ba, na fi jin daɗi. Akwai risk cikin yin hakan." Ya yi murmushi yana shafa fuskar ta zuwa kirjinta. "Karki damu, babu abin da zai same ki, lafiya ta kalau." Ya karasa maganar tare da cewa, "Zan mallaka miki ₦1 miliyan cas matuƙar kika bari na sadu da ke ba tare da kwandon ba." Hafsat na jin haka gabanta ya tsananta faɗuwa, jikinta ya soma rarrawa. Kwata-kwata zuciyarta ta kasa amince mata da shi. Amma ta danna tsoronta don kada ya fuskanci halin da take ciki. Amma da yake kuɗin ta fito nema, bakinta na rawa ta ce, "Ka bani kuɗin before me sex, dan da yawa irin ku haka kuke yi, sai an gama ku ce ga zance ga magana." "Kar ki damu, Faruk baya yin haka. Yanzu dai haka babu cash a ƙasa, amma ina tabbatar miki da zarar mun gama zan baki cek ɗin kuɗin ki a hannun ki, je bank ki cire." "Ok, babu damuwa. Ai babu abin da ba zan iya yi ba akan kuɗi, balle har 1 miliyan." Ta faɗi haka cikin ranta, a zahirance kuwa cewa ta, "Bari na je bayi na dawo, ina jin fitsari sosai." Ba tare da ya ce komai ba ya ɗaga ta tare da murginawa ya kwanta yana rintsa idanuwansa. Ta shige bayi ta yi fitsari, tana fitowa ta haye kansa ta rungume shi a jikinta tana goga masa ƙirjinta. Shi ma ya rungume ta yana mai murgino ta kasansa tare da aika mata da zazzafan wasanni. Allah Allah yake ji shi cikin jikinta saboda wani muradinsa. Nan fa aka fara aiki babu ƙauƙautawa, ya gama saka da ita tsab ya miƙe yana murmushin annashuwa da farin cikin samun biyan buƙatarsa. Kamar wanda aka ba bishara da gidan aljanna, ya dawo gefen gado da take kwance yana kallon ta ƙasa-ƙasa. Sannan ya janyo jakarsa ya rubuta mata cek ɗin 1 miliyan ya miƙa mata. Tana kallon sa ba tare da yayi wanka ba ya mai da kayansa ya tashi ya wuce ya bar ta kwance akan bed tana hutawa saboda ta gaji sosai. Bayan fitarsa da kamar 30 minutes ta soma jin wani motsi a cikin ƙasanta. Sai ta tashi a matuƙar firgice, gabanta na wani irin faɗuwa. Kai tsaye bayi ta nufa ta je ta cire pants ɗin jikinta da ta maida bayan sun gama sex domin ta tsarkake jikinta. Mutuwar tsaye ta yi sakamakon abin da ta ci karo da shi. Idanuwanta gaba ɗaya suka yo waje, gaba ɗaya ilahirin jikinta kirma yake, wani abu ya fara biyo kafanta. Sai yau. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.